Wannan sai nuna mana ashe Allah madaukakin sarki shi yake zabi, shi yake sa ni'imominsa inda ya ga dama. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Yanda ya ga dama haka yake zaba, kuma haka yake sanya ni'imominsa a gurbin da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, kuma la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Sannan kuma da ya ce wa yu'allimuka, sannan ya sanar da kai. Ashe wannan ya nuna waye wanda yake sanar da bawa wani ilimi? Allah madaukakin sarki. Duk wani abu da kaga ɗan adam ya sani, to ya samu ne sakamakon ilimin da Allah madaukakin sarki ya sanar da ko dai wani ɗan adam ɗan uwansa wanda yake ya sanar da shi, ko kuma kai a karan kanka Allah ya yalwata kirjinka ka fahimci wani abu wanda watakila saƙon Alƙur'ani ko sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tunani na ɗan adam da Allah zai yalwata shi ka fahimto wani abu wanda wake wani bai gabace ka akan wannan abun ba, sakamakon Allah ya nufa cewa kai akan ka wannan ni'ima za ta cika. Duka guda biyun, asalin ilimin yana komawa gaba ga Allah maɗaukakin sarki. Shine mai sanarwa, domin shine ya samar da asalin ilimin, sannan kuma shine ya ba da dama ka ilmantu da wannan ilimin, da haka shine ya ilmantar da kai.